Wa in qulta innal jima'a mubtilun siyam famayyiz. In ka ce yin jima'i yana ɓata wa mai azumi azumi, to bambance, yi bayani. Inna unasan, haƙiƙa mutane da yawa, qad jahilul jima', sun jahilci yin jima'i. Amma fa fi hadha alfidiyo insha Allah tabaraka wa ta'ala, a wannan bidiyo namu insha Allah tabaraka wa ta'ala, numayyiz, za mu rarrabe, za mu bambance, wa nubayyinu lil ummati islamiyya, za mu bayani gwargwadon iko ga al'ummar musulunci, ma yakunu laha shifa'a, bayanin da zai zama insha Allah tabaraka wa ta'ala waraka game da cutarka ta jahilcinka, wa kifayatan, abinda zai zama isuwa daga ji ka gamsu ka gane baka buƙatar wani bayani. To insha Allah abinda zamu gabatar yanzu kenan, sai kai tsam ka tara hankali, ko ki yi tsam ki tara hankali. A awalan qabla al-dukhul wa qabla ash-shuru', kafin shiga bayani, liman lam yusharik liqanatina Guzirin Alkiyama TV falyusharik, wanda har yanzu bai subscribe na wannan tasha Guzirin Alkiyama TV ba, to muna umartarsa ko muna nema gare shi da yi mana subscribe na wannan tasha Guzirin Alkiyama TV, limanafi'a lahu, saboda amfanoni rutututututu a gare shi zai dinga saduwa da su, wa fawaid, da fa'idoji, abubuwa na ƙaruwa iri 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 insha Allah. Ma ya tulul waqtu fi ta'adadiha, abubba na alkhairi na ƙaruwa wanda lokaci zai ja, zai yi tsawo ƙwarai kuma muka ce za mu lissafa su, an kawo kaza, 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 to kuma sai bidiyon ya zama na lissafi ne kawai, ba tare da kun fa'idantu da abin da muke magana a kansa ba. To sai a tara hankali. Fa ansitu ya jama'a, a saurara, a saurara, a saurara ne, a natsu, a natsu. Faman qaddama jima'ahu, wanda ya gabatar da jima'insa, ma'ana saduwarsa da iyalansa da mai ɗakinsa kenan, nahara Ramadan, a yinin Ramadan, a yini na Ramadan, faqad batala siyamuh, wannan ya sani azuminsa ya tashi, azuminsa ya rushe, azuminsa ya lalace. Bittifaqi al-mazahib, a ittifaqin mazhabobi, bittifaqi sadal mazahib, a ittifaqin jagororin mazhabobi baki ɗaya. Wa amma al-jima', amma jima'i alladhi la yubtilu siyam, wanda baya bata azumi, shine fal jima'u fi Ramadan, mutum ya gabatar da jima'insa a watan Ramadan. Fal jima'u fi Ramadan, yin jima'i a watan Ramadan, qabla tulu'i alfajr, kafin bullowar alfijir. Duk abin da za a yi kafin bullowar alfijir. Ba'da sahur, walau ba'da sahur, ko da ka gama sahur ɗinka ne. Bayan ka gama sahur, ka ci, ka sha, ka ƙoshi, a daidai wannan lokaci sai ka ji kana da ra'ayi, kana da sha'awa, a wannan lokaci za ka iya yin komai. Haka ne, malam ya tuli'il fajr, matuƙar alfijir bai bullo ba. To nan kwana take, nan kwana take. An fahimta ko? Fal jima'u fi Ramadan, yin jima'i a cikin Ramadan, qabla tulu'il fajr, kafin ko gabanin bullowar alfijir, ba'da sahur, bayan ka gama sahur, malam ya tuli'il fajr, matuƙar alfijir bai bullo ba, fala yubtilu siyam, wannan jima'in baya batawa mutum azuminsa. Walau lam yaghtasil, ko da kau bai yi wanka ba, illa ba'da tulu'il fajr, sai bayan alfijir ya bullo. An fahimta ko? To wannan shine jama'a abinda muke so mu bayani. Allah ya mana muwafaka.
Allah ya amfane mu da abin da muka ji a wannan Ramadan da yake ta kawo jiki. Allah Ubangiji ya kawo mana shi tare da imani mai ƙarfi da wadata mai yawa ta halali da lafiya a jika, da rufin asiri da zaman lafiya duka da dukkan alkhairai. Allah ya sanya mu dace da samun gafara da 'yantawar Ubangiji da samun biyan bukatu na duniya da na lahira. Wannan zaɓe kuma da aka gabatar na shugaban ƙasa, Allah Ubangiji ya mana zaɓi mafi alkhairi da falalarsa da rahamarsa, ba dan halinmu ba. Allah ya kawo mana rangwame. Sauran zaɓuɓɓuka da suka rage su ma Allah ya mana kyakkyawan zaɓi wanda za a ce kai madalla, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.